Uwa, ku yi min afuwa in danna muku shi ku ji abin da ya faɗa, sai mu biyo maganan guda biyu ne. Zan danna na farko in mun mata raddi, sannan in danna na biyu. A biyo mu a ji me ya faɗa insha Allah.
Shehu Ibrahim ya faɗa bayan ya kira Faransa, ya ce da fasiki na kusala, garin fasikai. Sai kuma gashi cikin diwani yana faɗa cewa ra'aitu Rasulallahi jaharan wa yaqazatan bi Farisa, na ga annabi kuru-kuru a Faransa. Wai sai da ya zamanto idan annabi sai da ya zamanto duk inda ya bi yana ganin annabi, ko hotel ya zo zai shiga zai ci karo da annabi. Har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa yana hal zakal mahallu mahallu, wai dama annabi a Faransa yake. Wannan fa yana nan cikin diwani ya rubuta, yana nan cikin diwani ya rubuta cewa masu hoto suna ɗaukar sa hoto. Sai ya ce walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau, ya ce sannan suke ɗaukar hoton da sun ɗauki hoton da kyau ba za su ga siwa shaksi mahabubin bihi na tamatau. Ya ce da sun ɗauki hoton da kyau ana duba ba wanda za a gani ciki, manzan Allah za a gani ciki a madadin a gan shi. Na alaga ta mal na kai dariya. Wato kai ma ka san cewa wannan karatu ba karatu ba ne da zai yi ko? To idan muka ce an gane yawwa bai zama lazim ba. Yanzu usul abin da Tijjaniya ta gina a kansa, ko da akwai abin da yake usul ne na kafirci, to bai kuma zama lazim ba duk wanda yake jingina kansa zuwa ga Tijjaniya ya zama kafiri. Babu alaka. Hukuncin abu gamamme daban, sannan bai tafsiri daban.
Sallallahu salamata wal afiya. Wannan baitukan da ka jawo ba su daga cikin usul na aqidan Tijjaniya. Wani abu ne wanda ake babin karama, baiwa Allah yake yi wa wasu, ka yadda ka yadda, baka yadda ba baka yadda ba. Wannan aqida na abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, a maganan Shehu radiyallahu ta'ala anhu da ya kawo guda biyu, ra'aitu Rasulallahi jahran wa yaqzatan bi Barisa, wai Shehu ya ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Faransa. Hal zakal mahallu muhalluhu? Sai na tambaya, shin dama manzo Allah a nan din ma manzo Allah yana nan? To wannan tana daga cikin kadiyar da kullum muke tattaunawa da ku wanda take zamanto muku iskali. Amma gaba biyu ne a nan wanda nake son zan yi wa malam raddi akai kuma in jawo hankalinsa. Na farko, abin da yake nunawa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gan shi a Faransa, bayan kuma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a wani baiti yana kiran Faransa da darul fasiqina kusala, darul fasiqina garin fasikai, Faransa garin fasikai, kusala waɗanda suke magandata. To ta ya za a yi a ce an ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a darul fasiqina? To abu na farko, akwai raddi iri biyu a nan. Raddi na farko, Allah shi gafarta malam, kar ka mance idan kana cewa a annabi sallallahu alaihi wasallam yana tsarkinsa ya cika ta yanda bai kamata a gan shi a garin fasikai ba, a cikin zumuran ku ne akarmakallahu suke cewa kuma manzo Allah ya fito daga jikin kafirai. Ko ka mance da wannan akarmakallahu? Ko da kai in maka adalci, kai aqidan ka baka yadda da iyayen annabi sallallahu alaihi wasallam suna wuta ba, wanda na ga maganan ka akan haka gaskiya ne, amma kar ka mance cikin zumuranka, cikin tawaganka, cikin majoratin malamanka, itiqadun su shine ba manzo Allah ba wai darul fasiki na ba garin fasikai, a'a iyayen manzon Allah ma sun ɗauke su kafirai ne. Annabi suna ɗauka daga jikin, astaghfirullah yarhamukumullah astaghfirullah, ba daɗin faɗa, Allah na tuba, daga jikin kafirai suke ɗaukan manzo Allah ya fito. To yanzu aka roƙa Allah in za a lura da gungun malamanka da jama'anka da suke kallon shugaba tsarkakakke alaihi salatu wassalamu ya fito daga tsatso na kafirai, a uzubillahi ya zambillahi, da kuma wanda ya ce a annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga manzon Allah a darul fasiqina. Ana akwai in ka lura karmaka Allah ka gane bambancin alfarq, ko ka gane bambancin alfarqu. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu wanda shine meye alaka tsakanin an ce an ga annabi sallallahu alaihi wasallam a Faransa garin fasikai da kuma kasancewan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke? Ai duk wani annabi sai mutane sun gurɓace, sai gari ya gurɓace, sai gari ya lalace, sannan Allah yake turo annabi cikin wannan garin don ya gyara shi. Maka Manzo Allah ya same ta tana darul fasiqina ne, tana garin fasikai. A haka manzo Allah ya samu Makka. Manzo Allah ya samu Makka tana darul fasiqina, tana garin fasikai masu bautan Lata da Uzza da Manata. Haka ya same su suna zagaye Ka'aba. Kuma har kafin manzon Allah ya fara da'awa yana zuwa ɗakin Ka'aba yayi ibada. Cikin Ka'aban nan akwai gunkuna sama da 300. Manzon Allah yana zagaye wannan, shi yana bautan Allah, su suna bautan gunki. Darul fasiqina ne, kuma manzon Allah yana ciki. Amma hikimar risalar manzon Allah, an turo sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam dan ya zo ya tsarkake su. Dan manzon Allah ya zo ya tsarkake su, manzo Allah ya wanke su, ya cire su daga darul fasiqina, ya mai da su darul aminina, darul muminina. Wannan shine hikimar risalar manzo.